Kana da wani wanda kake so ko kina da wani wanda kike so, amma kina jin nauyin ki furta mai cewa kina son shi, ko kana jin nauyin ka furta mata kana son ta, kana so ita da kanta ta zo ta same ka ta furta ma cewa tana son ka kuma za ta rayu da kai, ko kuma kina so ya zo ya same ki har inda kike ya ce yana son ki kuma zai aure ki kuma zai kula da ke. Wannan asiri ne na neman soyayya nan take. In kana da wani wanda kake so ko kina da wani wanda kike so, misali a ce kana da wata budurwa ko kana ganin wata mace mai yiwuwa budurwa ce ko bazawara ce, kai kuma kana bala'in son ta amma ta yi ma kwarjini. Kana so ka bayyana mata soyayya amma kana ganin kamar in ka je ka same ta, ta fi ƙarfinka, ta wuce ajinka, ta iya yiwuwa kai talaka ne ita kuma tana da kuɗi, ko kuma zubinta zubin manyan mata ne, kai kuma kana jin kwarjini ko kana jin tsoron ka je ka gaya mata kana son ta, ta wulaƙanta ka. To wannan asirin in ka aikata shi, ita da kanta za ta zo ta furta ma tana bala'in son ka. Wannan asiri ne la shakka ƙaɗa'an ne. Ko kuma a ce yau kina ganin wani namiji, wala Allah yana da mata ko saurayi ne ko kuma bazawari ne, kina bala'in son shi, ta iya yiwuwa a garinku yake ko a unguwarku ko a layin kuma ko kuma maƙocinku ne, kina bala'in son shi, ke kuma kina ganin a matsayinki na ƴa mace ki je ki furta mai cewa kina son shi, za ki rayu da shi, kamar kin zubar da mutuncinki, kin zubar da ajinki, kina so shi da kanshi ya zo ya bayyana maki ƙauna, to ki daure ki aikata wannan asirin. Wannan asiri ne wanda in dai ka aikata shi a kan wani ɗan adam, to zai zo ya bayyana ma yana son ka. Eh, in dai har kana ganin shi, in dai har kana ganin shi kuma ka san sunan shi, to wannan asiri ne wanda in dai ka aikata shi zai zo ya same ka ya bayyana ma soyayya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu saka bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen Uganda, mutanen ƙasar Gabon, mutanen ƙasar Gambia, muna godiya sosai sosai. Idan kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa, ku yi mana liking, ku yi mana sharing. Muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya gaba ɗaya. To yau muna ɗauke da wani mashahurin asiri na neman soyayya. Eh, in kana so ka nemi soyayyar wani ɗan adam ko mace ko namiji, kuma za ki iya yi a kan wata mace, kuma za ki iya yi a kan wani namiji, za ka iya yi a kan ɗan uwanka namiji, za kuma ka iya yi a kan wata mace. Wannan asiri ne maza da mata kowa zai iya yin wannan asiri mai albarka. In dai kana so mutum ya zo da kanshi ya furta ma kalmar soyayya, to ga yadda za ka yi. Za ka samu fararen kaji guda 41. Kowanne kaza guda ɗaya za a karanta Tauba, Suratul Tauba gaba ɗayanta, sai a yanka. Duk tauba ɗaya kaza guda za a yanka a sadaukar da shi ga mutum 41, sai a kira sunan shi sau
Subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.